Duniya ga balli ya tashi da zai nuna wa duniya ƙage yake, ƙarya yake. Dole ku ce gairu mahfuz, mutanen banza. Dan duk wanda za a haɗa kai da shi a taɓa annabi mutumin banza ne. Allah ka ji kan Shehu Isa Waziri, kuma mai girma wazirin Kano marigayi, ya ba da kyakkyawan misali. Duk da muna cikin karatu kan shigo da karatu a karatu, amma abu ne ya faɗo cewa duk wanda aka ko ka taɓa ko a fake da kai a taɓa ko a yi danka, to kowanne abun Allah ka iya shigar da kai cikin tarnaƙi, ko ka tsara ka noƙe, kan ishara ka ɓuya, tsara ka noƙe, ko ka fito, Allah ya sani. Shehu Isa Waziri rahimahullahu, wata shekara ana yi wa alhazai jarrabawa ta tafiya haji. Wani alhaji ya zo ya biya kuɗin haji, aka zo wajen jarrabawa, saboda ana son a rage adadi sai a jarrabawa kuma a yi mutane tambaya, wanda ya amsa ya wuce, wanda ya faɗi a maimai da kuɗinsa. Sai aka tambaye wannan alhaji ko maniyaci, aka ce bawan Allah, shika-shikan musulunci nawa ne? Ya ce wai suna da yawa. Aka ce to kamar wanni da wanni? Ya ce kamar Malam Nasiru Kabara, Malam Isa Waziri. Ya kama lissafin malamai. Shi Malam Isa Waziri rahimahullah lokacin da ransa aka yi wannan waƙiyar, a gun tafsirinsa ya ce to jama'a, na ji wata gurungun ɗuma, na ji wata gurungun ɗuma, wai ni Isa Waziri na cikin shika-shikan musulunci. Ka ce to wallahi ka je ka tuba ga Allah, ka je ka koma makaranta, Isa Waziri ba kowa ba ne. Shika-shikan musulunci biyar ne: tauhidi, sallah, zakka, azumi, haji. Isa Waziri baya ciki. Yanzu bai toshe kafa ba, an wani ne daɗi zai ji ya nemo shi ya masa liki, an ce shika-shikan musulunci ya sa shi ciki, daga nan ƙofa ta buɗe. Amma wannan abu da Sheikh Isa Waziri bai kulle ƙofa ba rahimahullah, yau ba gashi na kabari ba, mune masa kirari da abin, muna masa kyakkyawan yabo da cewa an ɗau guluwi kansa ya take kafar, ya mutsike, ya hana wannan. Kaga yanzu idan muka ji wasu sun zo suna cewa da Sheikh Isa Waziri ɗaya ne daga cikin shika-shikan musulunci, zai mu ce ka masa ƙarya, domin a rayuwarsa mun ji amsar da ya bayar da aka ce masa shi shishike ne a musulunci. Ya ce Isa Waziri ba komai ba ne, shika-shikan musulunci biyar ne, ya lissafa su kowa ya ji. Mun ga mun tabbata yau da za a taso da wani abu a liƙa mai, ƙarya ake mai, ƙage ake mai. Amma ba yadda za a yi ai guluwi kanka ka yi yabo, ka yi liƙi, ka tabbatar, ka goyi baya, daga bayan illar guluwi ta fito kuma a ce ba hannunka, gaskiya ba gyara ake so ba. Ga samfur da Shehu Isa Waziri ba ƙwarai ba, ai gasan na Malam Kabara na faɗa kamar kaina na faɗa, na mutanen abin nan Madabu ko barakallah malam ai shi fiye da wannan yi da aka fito da irin wannan zantukan kaza kaza kaza, aka fara matasa, aka fara sa su da liƙa hotuna da kaza da kaza, za su ɗauko samfur daga wani gu. Malam ya ce a tara su, kasu kuma zuwan masa gidansa, kasu kuma tako wannan gidan, wannan shegantakar ya ce ba za a yi ta da ni ba. Haka aka yi, kowa sani ya fasa su gaba, fasa ta hakika, ya kuma hana su takamar gida. Alhalin yabo suke, kalmomin kan bama suke da ɗaga shi kan kowa. Kuma inda hujja za a duba sai a ga abin da suke faɗan a wasu wuraren suna da gaskiya, domin irin aikin da malam ya famfarme mai akar akar, to sai a ga kamar da hujja da za ta sa wasu su guluwi. Amma da malam ya mutsike, kun ga an wuce ta, har wasu zaci ma ko yadda ne ba mu yi da shi ko wilayarsa ba. A'a, haka ya saita mu, ya ɗaure tamau, da haka ba ma motsi, muke tsaye daidai da lisanin shari'ati kansa.
Da ya sassauta noti da tuni mun tafi, kuma mi ta maganganun da ba za a iya tare mu ba. Amma da ya sa sifana ya kama notin ya ɗaure tamau, sai aka ji tsat, shi kenan. Da haka in dai da gaske ake, ba za a zo a yi ta kambama kambama sai wasu sun tunzura sai a ce ba ruwanmu. Wallahi rainin hankali ne. Ku sa noti ku ɗaure tamau, ku mai da Shehu shehi kamar kowa. Shi ke nan magana ta gaskiya. Ya yi ƙasidu, ya yi ƙasidu, an yi kafinsa, har yau yi ake. Don me ba za a ga sauran Allah ban dan ƙasida ce? Shehu ya yi kaza, duk abin da za ka faɗa na gasken da ya cancanci yabo za a faɗa ma wani wanda ya ninke-ninken wannan. Ba a ce masa komai illa malam kawai, algawata malam kuma ta ishe shi. Ba a taɓa zagin ko da wani salihi ɗan uwansa dansa ba, balle a tafi kan wanda shi ne fitilar, shi ya haska. Ba dan shi ba da Shehu ƙaton mushriki ne. Babu ta inda Shehu zai zama musulmi gama gari ba don Muhammadu ba. Da Shehu ƙaton mushriki ne. Ba abin da ya mai da Shehu har ake ganin Shehu wata tsiya illa albarkar rubuɗin tiririn rubuɗin ƙurar takalmin annabi. In ba dan albarka annabi ba, da ko a ƙauyensu Shehu ba wanda zai san shi. Fakewa da annabi ya fito, waɗanda suke son annabi yake faɗar annabi. Amma wannan usulubin a gyara. Idan mutum ya kalla sai a ga ana shiga ɗimuwa. Shine mutane daga illa sun ganta a ƙar, amma wanda za su suke da alhakin taka mata birki suna wallahi ba mu ba ne, wallahi kaji ake mana, wasu sai su rasa ya za su yi. To inda rigimar take, akwai wani bidiyo da na gani na wani baƙin mutum da aka sa yana maganganu kan Shehu. Yaransa dai kamar mutumin Ghana ne, amma a yadda maganganunsa suke nunawa a Senegal yake wannan jawabin. Don yana haka ma yana nuna kamar kabarin Shehu ɗin, yana jawabi yana ishara da kabarin Shehu. To kun ga wannan, da za ku samu wannan bidiyon zai fito muku da majigin kes ɗin na haƙiƙa ne yake faruwa. Duk wannan hankalin sai rabu biyarsa ina gaskiya take, saurari wannan mutumin, karatun zai fito maka, amma in kana da idan basira. Shine ya tara matasa suka kewaye shi yana bayanin shi hadimin Shehu ne, ga yadda ya zauna ya san Shehu mutum da mutum. Ya koro karatu, zance mai daɗi mai daɗi, ya dinga canja ya dinga canjawa, ya fi a ƙarshe fi kowane zance ƙazanta da muni. Shi ne ya ce Shehu na zuwa ya gaida annabi. In ya gaida annabi, kun san sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, sayyidina suna kusa da annabi. To sai ya matsa ya gaida sayyidina Abubakar, sai ya matsa ya gaida sayyidina Umaru. Wata shekara da Shehu ya je, ya lissafin yan rakiyarsa, da Shehu wane ne da Shehu wane ne, mafiyansu din nan Kano ne. Sai aka ga ya gaida annabi kawai, sai ki gaida sayyidina Abubakar, ya ki gaida Sayyidina Umar. Bayan an fito murje suka ce ya Shehu, yau kuma mun ga an saba yadda ake, ba mu ga an gaida Abubakar da Umar ba. Sai ce a kadamin ne ya wuce nan, su suka gaida ni. Haka ya faɗa ƙasar ɗin nan. Kuma mu taɓa jin an Musa mai ba, na ga wannan sama da shekara guda. Kuma na tabbata wannan za ta bayu ga abin da yanzu ya faru a Sharifai. Irin su ne wannan maganganun suka farar da abin da ya faru a Fawa. Kuma muddin za a ci gaba da irin wannan ƙarairayi, to dole sai an dinga zagin annabawan Allah kan Shehu, ana zagin Allah kansa, domin abin gaba yake. Ya ce Shehu ya koma. Da Shehu ya koma, sai aka ga idan ya zama da tun daga nan da ya ji annabi kawai ke ziyarta, ba ziyartar biyu. Sai aka ga ya sauya wani usulubi.
Da idan ya gama sai a ga yayi sallama sai a tashi afta. Ranar da aka je kuma wannan zuwan sai aka ga bai yi sallama ba. Sai da aka je bakin ƙofa sai aka ga ya juyo yana sallama. Sai aka ce shi kuma yaya haka? Ya ce ai shi ya biyo ne ya rako ni. Da ina sallama da ina ma yanzu rako ne yayi. Haka ya ce. Yana nan bidiyon. Rako ne yayi yanzu. To ku ɗauko wannan zance, wannan da kai da su Abubakar ake, yanzu gairwa suke. Annabi da kansa da sallama ake da shi, yanzu rakiya yake. Dan Allah a ce maganganun nan ba su da wani mabubbuga, haba da Allah, in za ku gyara ku yi kawai. Da na ce ba zan magana ba, amma an dame ni cewa kayi kayi, na ce to ai abin da ya sa da ban yi ba, da daga yin abin na yi sai a ɗauka cigiyar a yi nake na yi, don su da yawa haka suke kalla. So nake na rusa musu Shehu. In ku yi wa kanku adalci, ni ba ni za ku yi wa ba. Abin nan ƙadami ƙadami yake tafiya. A da yadda kuke maulidan Shehu nan da ni kuke, ina da hasada me zai kai ni? Na taɓa tsoronku? Ban taɓa tsoronku. A da duk misalin da zan yi da Shehu nake daidai da yadda yanayi ya hukunta. Mu ba a raine mu kan hasada ga kowa ba. Kuma duk abin da na faɗa kan Shehu, ka bi a hankali, a gida an yi irin wannan, na faɗi fiye da wannan ko abin da bai kai wannan ba. Na yi farmaki kan abin da kalmar da tafi wadda na yi a kan gwaninka. Shehu daɗi inda na je, jama'a, Shehu nake amsa wa gayya. In faɗi Shehu, in yabi Shehu, ba don na tsoron wani ɗalibin Shehu ko muridin Shehu ko na kusa da Shehu ko na nesa da Shehu. Har shi shehun kansa ba na tsoronsa, sai dai ina girmama shi a matsayinsa na malami. Amma ko sadda aka yi wani abubuwan ba tsoro ciki, ba kwaɗayin wani abu, ba wani abu da nake nema gun Shehu. Annabi ya ishe ni. Kuma in an koma ko an koma magana kowa da gidansa, ban ga wani abu da babu a gidanmu da zan nema gun Shehu ba. Na yabi Shehu dan rainan da aka yi min ne a haka, ba dan wani abu da na gani baƙo wanda nake sha'awa ko nake bara ko maular aban ko aimun ba. Don haka nake zaune da yanci. Da aka zo fagen daga aka juya giya, ya zama na kamar ban taɓa Shehu ba baya, saboda yanzu lisanin hali yana hukunci ai haka. Duk wanda yake ganin akwai wani buwayayye da za a keta ma'aiki don sa, za mu taka ma birki. Babu shi wannan, Allah bai yi shi ba. Amma a fito da karatun nan gashi a fili yake. Na'am, sai a ce ai Shehu yayi kaza, ai Shehu a jawo baitukan Shehu, amma ai ga yadda karatun yake. Ce ake ya wannan maganganunsa ne na farko, ya wuce wannan daga baya. Dan har yau ba a Musa mun ba kalmar da na rubuta ta a rubuce daga mukarraban Shehu suka ce shi ya faɗa. An tambaye shi a ƙarshen lamarinsa, annabi shugaban annabawa, Shehu Tijjani shugaban waliyai, kai shugaban suwaye? Yace da annabin da Shehu Tijjanin misali na da su kamar mai jin zafi ne zai yi zirik, a zo mai da madara a cikin kwaf cike da ruwan da zai sirka a kwaf cike, in ya zuba ɗaya cikin ɗaya zai malale ƙas saboda duk cike suke. Ya zai yi zirik? Aka ce ya nemo babban da ya fi su. Ya ce to matsayin Shehu Tijjani da annabi da ni kenan, ni ne wannan babban kofin, su ne ƙanana. Haka wannan magana take a kasa-kasan shehunai suke faɗatta, suka kuma ce Shehu ne ya faɗi wannan. Kuma na rubuta ta rubuce, har yau ba a samu wanda ya musa cewa an yi maganan nan ba. Kasa na hannunmu, mu'tabarai ne suka yi ta, da duk sanda za a yi bayanin Shehu su ake nemo a matsayin sun fi kowa sanin Shehu. Duk lamarin Shehu su suke gudanar da shi. Ba dalilin da sai a sadda irin wannan ta faru a ce a raina hankali, magana ba ta Shehu bace, a ina ta zo, a wani littafi ta zo? In da aka ce a ina ta zo, wani littafi ta zo, duk baitukan da na ja a gunnan ƙarya ne ke na wannan baitukan su suka yi kansu da kansu.
Warisal khitama ma al khitami fa khatmuhu la khatma yahtimu khatama zalmi shiraki, wanda ita ce mai wannan bayanin Zirqi ya fassara, yace ma'anar baitin kenan. Annabi ƙaramin kofi ne na madara, Shehu Tijjani ƙaramin kofi ne na ruwa, ni babban kofi ne, a haɗa su ciki na in haɗiye su su biyun. Shine wazir sal khitama ma al khitami fa khatmuhu la khatma yahtimu khatma zalmi shiraki. Yana wannan baitin haka yi kansa shi kadai. To sai natija ta bara ba ruwan mu a ina aka yi, a'a a tsaya a gyara inda gaske ake. Jama'a, kamar da na faɗa waiwayen na yau da yawa, wannan wallahi ni kusan na wuce wannan zancen, matsawar mutane ce ta sa na yi ta don nasiha ga waɗanda abin ya shafa, kuma abin da ya sa na shiru don masu fassara cewa jira nake a yi in taɓa wani su gane ban da wata matsala da wani. Kuma babbar shaida kan haka, da sun yi rufe baki manca nake Allah ya su har shehun nasu manca nake Allah ya dan rigimar da take gabanan ta girma wannan wasannin. Ni da nake wannan rintsin ina ruwana da wani kuku ne, rashin aikin yi ya sa baka da magana sai baitukan waƙa. Ni da yanzu abin da ake Buhari ya rawaito na bi na ga ƙarya ne, Muslim ya rawaito na bi aga ake wa ma'aiki wannan baitin waƙa ne ni a yau ya isa waiwaye shi. Ni na girma baitukan waƙa. A yau baitin waƙa inda yana ana cewa ɗa ne uba ya haife shi, ni duk wani baiti ubansa ne. Ba wani baiti da a yau za a yi shi da kafiyar huruful hija'i komai gwanintan mai yi da in ban yi gaba da shi ba a Arabiya zan yi daidai da nasa a dare ɗaya. Ni na girma rigima kan baitukan waƙa. Don haka dole ce take ja muke waiwayi. Ina zaune a gida aka yi mun waya aka ce ga kafawa can sun jagoranci zanga-zanga zuwa gidan Hizba, don kar abin ya zo ya zama ya kwaɓe ko 'yan ɓata gari su shiga cikinsu fitina ta faru kuma da ƙarshe a ce almajiranka ne. Na cato wallahi jazakumullahu khairan, kai ɗan Hizba ne kenan. To masha Allah ga shaida, to ga 'yan Hizba suna ta shaida ta. To sai na ce aje a gaya musu su zo. Suka zo suka same ni, ina rubutu ma na tsaye da rubutun badde. Na ce abin da yasa na kira ku abu biyu ne. Na farko in yaba muku wannan zanga-zangar, lallai idan hali ya kama a yi ta ni zan kira a yi ta, amma mu yi wani abu mu ba wa doka da oda dama, tun da dai an ce suna ta ba da sanarwa, an yi umarnin duk inda ya shiga a kawo shi. Na mun san a baya an yi wannan ta zama wasa da hankali, an kuma yi ta zama wasa da a dai saurara. Amma shi an ce ramin ƙarya ƙurarre ne, kar mu ɗauki doka da oda hannunmu, mu caccake su, mu tunatar da su cewa ya kamata a taka al'amarin nan birki. Dokan nan da ake cewa babu ita babu ita, ga masu dokan nan su yi taman 'yan majalisa su zauna cikin kwana ɗaya su fitar da dokar, a sa mata hannu a tabbatar. Duk wanda kuma zagin ma'aikin Allah ga hukuncinsa, in muka ji hukuncin yayi ya isa horo shikenan. A ko bai zama kisan ba dole, saboda za su ce kisa yanzu ƙungiyar rajin dan adam waye, amma dai akwai matakai na ladabtarwa iri-iri wanda sun isa horo. In kisan aka yi ba mu haƙƙinmu ba a matsayin ma'aiki ba a biya ba, amma wai ina son in gaya muku kar mu zaci mu kaɗai ne, mu kalli akwai can da can da can, da mu ce kisa a ce ai yayi nauyi a fake da wannan haƙƙin dokar. A'a, akwai horo iri-iri wanda ya isa lalas duk shegen da aka wa ba ɗan iskan da zai kuma yi. To in muka ji an ɗau irin wannan matakin wanda lalas ɗin ya isa ya hana 'yan iska ke ta ma'aiki, sai mu isu da wannan. Da a zauna ba dokar suna ta yi, gwamma da babu gwamma ba daɗi. A yi dokar wadda dai ta isa horo, ba da za ta zama ta rainin hankali ba, mu gamsu. Na gaya musu wannan. Kuma cikin ikon Allah muna aje waya na kira wani daga cikin jami'an tsaro wanda na tabbata masoyin ma'aikin Allah ne, kuma na tabbata babba ne, kuma na tabbata abin yana damunsa don na yawan yin hira da shi. Suna fita na kira shi na ce Kuna da labarin wani ce wallahi akan aikin muke. An neme shi iya nema a nan, amma dai mun baza masu farin kaya suna bi. Kuma wannan karan wallahi duk wanda ya ɗaure magindi kowa sai mun kunta yaran. In cikin dan Allah dan ma'aikinsa ku kwantar da fitinan nan, dan a gaskiyar magana
yanzu na kashe wuta ce kuma sun zo na ga fuskokinsu mafi yawa ɗalibai na ne.
saboda ɗalibai na Kun ga
ko gani kai na ba su
saboda mutum
ya fara girma.
Tun
ana tarewa, ana tarewa, wata ran
mutane sun rantse in dai su hankalinsu ba zai kwanta ba muddin ana fifita annabi kan shehu, sai sun ƙasa ƙasa da annabi, sun ga shehu ne kawai, ba kowa sai shehu. To wannan ma'anar wannan gobarewar Najeriya gaba ɗayanta ta zama toka ta ɓata gaba ɗaya. Maganin haka shine a ɗau matakin yunƙurinsu nan na lallai sai shehu ya danna annabi, su gane a'a, sai dai in shehu ya zo da addininsa da kalmar shahadarsa da tsarin addininsa da wahayinsa da littattafansa ya kafa tafiyarsa, to suna da wannan yanci su kira mu kira, su kira ga shehu mu kira ga annabi, wanda jama'a suka zaɓa ya danna wani, waɗanda mabiya su yi fati su yi walima. Amma muddin sunan shehu musulmi, muddin da gezar annabi da bazarsa yake rawa, muddin a ƙarƙashin inuwar annabi ya baza kolinsa, muddin al'ummar annabi ya biya jajja da sunan annabi ya tattara a ƙarƙashinsa ya zama shehu, ko mai isatar ƙaramin mabiyi ne ƙasan ƙasan takalmin manzon Allah yake. In wani taro ne yake ruɗe ku, yake menene, yake cika idon ku, yake kamba ma ku, yake ziga ku, to fa ku sani, na'am, akan annabi fa in aka tashi ƙwaro da shehu sai fa kun zo kuna, sai an zo fa kuna cigiyar waye na shehu. Billahi allazi la, ko ku daina wannan abin da kuke ma'aiki, ko radda al'ummar Muhammadur Rasulullah suka yi tunziri kanku, za ku gane 'yan kaɗan ne ku cin wannan yawan naku bai kai inda kuke ɗauka ba. Raddadin jama'ar annabi suka yi tunziri kanku, sai an ce ka ce kai mabiyin shehu ne, ka danna ma a shar dan ka kwaci kanka gumu al'ummar Muhammadu. Wannan abu da kuke ya kamata ku yi wa kanku faɗa. Jama'a, jama'a, qultu, anan nake cewa wannan magana da na kawo ta mugun ɗaya fi naqdi ma dula tadwil, inda naqdin ta zan yi da yaran ilimin mustalah, to lallai za a yi zance mai yawa, amma a gurguje.